Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.
Karayar Arziki, littafi na uku. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai, tsira da amincin su kara tabbata ga fiyayyen halitta, farkon kaga ƙarshen aiki, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Karayar Arziki, littafi na uku, zamu shige kai tsaye, wadda ni na kuɗin Salma na karanto nake cewa kuma je zuwa. Idan ba ku manta ba, mun dakata ne a daidai inda to da wannan dan wannan kuma. Amma gaskiya mata kuna bani tausayi matuƙa, ko da rainon cikin nan aka bar ku, ai ba ƙaramin ƙoƙari kuke yi ba, balle ga haifuwa, raino, tarbiyya, duk fa suna kanku. Sai Allah ya saka muku da aljanna kawai zamu iya faɗa. A daidai nan dakata, to kuma je zuwa kawai don jin yadda za ta kaya cikin littafi na ukun kai tsaye. Amin ɗan kani na, anti Sa'a ta faɗa tana dariya. Shi ma dariya yayi yana kai kofin soɓo bakinsa, sai da ya sha sosai saboda kaunarsa da soɓo, sannan ya ce, "Big anti, da wani daddaɗan albishir na zo miki." "To fa ƙanina, ko an sami matar aure ne?" Dan tsaki yayi ya ce, "Anti, wani matar aure fa? Ai aure na ba nan kusa ba, kuma ku daina min zancen ma. Umar, kanka ɗaya kuwa? Wai so kake sai ka tsufa a gida ne? Shekarar ka fa 28 yanzu, amma a ce babu aure a gabanka?" Anti Sa'a kenan. Ko kawai aure kuke ambata, amma ba kwa tunanin inda mutum zai ajiye matar, abin da za ta ci, wanda zai mata sutura, da kuma matsalolin yau da kullum, musamman ma na rashin lafiya da kan zo tamkar haɓo. Haka ne Umar, amma ai duk Allah ne mai komai da kowa ko? Haka ne anti, Allah ya sa mu dace. To dama albishir ɗin nawa shine tas ya zayyane mata komai. Saboda farin ciki ji take kamar ta tashi ta yi ta tsalle ta ce, "Allah sarki Umar, ka ga ribar haƙuri ko? Lalle yau na yi farin ciki sosai. Allah ya sa iyakar wahalar ka kenan." Amin anti Sa'a, na gode. Sun ɗan daɗe suna hira, sannan ya tashi ya yi mata sallama ya tafi. Daga nan aikinsa ya tafi. Yau cikin ɗimbin farin ciki yake yi komawarsa har zuwa dare da ya koma gida. Yau kam da wuri ya koma gida, don ana isha'i ya koma. A falo ya iske mutanen gidan su duka. Har yaya Abubakar ya zo suka gaisa, Haris da su fi da ma suka gaishe shi. Mama dai ta haɗa masa gabas da yamma, amma wannan bai hana shi gaishe ta ba. Kamar ya faɗa musu, sai kuma ya yi shiru da bakinsa. Sun ɗan yi hira, sannan ya Abubakar ya tashi ya tafi. Shi ma Umar ya miƙe ya yi musu sai da safe ya tafi ɗakinsa. Ganin haka Haris ma ya miƙe, aka bar mama da ‘'yan matanta. Allah sarki, wannan kenan. Kuma je zuwa. Washe gari Umar ya yi shirinsa kamar yadda ya saba. Leka ya gaida mama, duk da bata wani amsa masa yadda ya kamata ba, amma hakan bai dame sa ba. Ya miƙe ya shiga ɗakin Abba, shi ma ya gaishe shi, bai sake bin ta kan kowa ba, ya fice abinsa sai gidan Alhaji. Yau har ciki mai gadi ya bar sa ya shiga da babur ɗinsa. Sannan ne baby ta fito. Yau dai ta yi kwalliyarta saɓanin jiya da ya same ta cikin kayan bacci. Cike da rangwada ta karaso gare sa. Umar ya janye idanunsa daga kallonta. "Hi my guy," ta faɗa tana dafa a daidaita sahun. Daure fuska Umar ya yi, ko kallonta bai yi ba bare ma ta samu amsa. Abin ya ɓata mata rai, amma sai ta dage ta ce, "Sorry, assalamu alaika." Sai yanzu Umar ya juyo fuskarsa babu yabo babu fallasa ya ce, "Wa alaiki salam." Murmushi ta masa tare da faɗin, "Dama haka kake, babu sauƙi?" "No, ba haka bane. Ya dace duk inda ɗiyan musulmai ya shiga farko ya fara sallama kafin ya samu damar aiwatar da abin na gaba. Ina fata daga yau za ki gane kuskurenki ki gyara." Ta yi da idanunta cikin sanyin murya ta ce, "Ka yi haƙuri, zan gyara insha Allahu." Wani murmushin da ya kashe ta ya mata. Ta lumshe idanunta domin jin wani daɗi ya ratsa zuciyarta. Bata dawo daga magagin shauƙin so ba muryarsa ta daki kunnenta. "Wai meye cikakken sunanki ne? Na san dai baby ba suna bane ba." Da sauri ta ware idanuwanta a kansa cike da salo ta ce, "Sunana Libna." Shi ma maimaita sunan yayi a labbansa ya ce, "Libna, nice name." Cike da jin daɗi ta ce, "Da gaske?" Kansa ya jinjina mata yana murmushi. Wani uban tsalle ta yi wanda ya saka shi tsayawa kallonta. "Na gode ya Umar, I love you wallahi." Kamar Kamar kam ya daskare a tsaye, mamakinta yake yi fa. Tun jiya take ambatar kalmar nan a kansa, amma ya kasa gane inda ta dosa. Muryar Alhaji ce ta katse masa tunaninsa. Kam Umar, ka yi haƙuri fa, baby ta cika ka da magana. Murmushin Umar yayi ya ce, "Babu komai Alhaji, ai muna gaisawa ne." Dukawa yayi yana gaida Alhajin. Alhaji ya amsa yanayin yana mai da shi tsaye. Lubna ta zo saitin kunnen dad ɗinta ta gaya masa wani abu da ni ma ban ji ba. Dariya Dad yayi ya ce, "Baby, da gaske ko da wasa?" "Dad, serious wallahi." Ta rufe idanta. "Masha Allah baby na, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ki sa a ranki kin same shi, kin ji?" Kanta ta gyaɗa tana mai farin ciki. Shi dai Umar da bai san me zancen nasu ba, kallon su kawai yake yi. Tun daga ranar Alhaji ya ɗora Umar akan dukiyarsa. Umar ya ajiye a daidaita sahu ya fara hawa motar da Alhaji ya basa. A lokacin da ya kai masu Umama wannan zance, mama tamkar za ta goye shi don farin ciki. Tun daga ranar ya zama ɗan lelenta, komai Umar, duk wani motsinta Umar, abinci sai ya zaɓa. Idan ya dawo daga kasuwa ta yi ta nan da shi tamkar wani jariri. Shi Umar ma wani abin dariya take bashi da mamaki. A ɓangaren kasuwa kuwa komai ya sa tafiya masa daidai saboda kasancewarsa mai ilimi, kullum cikin dabarar kasuwanci yake yi. Don haka dukiyar Alhaji ta ƙara bunƙasa. Ga Umar mutum ne mai gaskiya da riƙon amana, don haka Alhaji yake matuƙar son Umar Faruku. Umar ya zama ɗan gida sosai, ba shi da wani shamaki a gidan Alhaji, ko ina shiga yake yi. A haka kuma soyayya mai ƙarfi ta kullu tsakaninsa da Lubuna, soyayya mai tsafta suke nuna ma juna. Umar kam komai ya canza masa yanzu, ya fara zama babban mutum. Ga ɗinkuna na alfarma Alhaji na masa, duk motar da ya so hawa yake a gidan Alhaji, gashi kowa sansa yake yi a gidan. Ganin yanda abubuwa suke tafiya daidai, Alhaji ya ba ma Umar jarin kansa, ya ce shi ma ya juya, amma duk da haka yana kula masa da tasa dukiyar. Ubangiji mai hikima, cikin kankanin lokaci Umar ya bunkasa, ya zama babban ɗan kasuwa cikin babban ɗan kasuwa, abin kwatance ga abokai masu kuɗi da ji da kansu. Kowa san shi yake yi a gidansu, kam ya zama shine babba, sai abin da ya ce. Ya mai da kannansa makarantar kuɗi, ya gyara gidan tsaf tamkar ba shi ba. Haka ma Inna Binta bai manta ta ba, da kansa ya canza ma Asma'u wata makarantar ta fara zuwa, su ma su Asiya ya canza musu makaranta. Dangi kowa yana cin amfanin Umar. Mamako sai ɗagawa da nuna isa, ita ɗanta ya zama wani abu. Zannuwa take sakawa masu tsadar gaske, har ta canza kawaye, komai dai zamzam lalle fa. Ana cikin haka Alhaji ya bashi damar turo iyayensa domin neman auren Lubuna. Sosai Umar ya yi murna da wannan batu, don yana tsananin ƙaunar Lubuna sosai, babu wanda bai santa ba a family nasa. Ta je gidansu sau babu adadi domin gaida mama, har Inna da Anti Sa'a sai da aka kaita ta gaida. Manya sun shiga tsakani. Ranar aure ya Umar da Lubuna watanni kusa aka saka. Asma'u ta kalli ‘yan uwanta suka baje kaya. Asma'u ta kalli ‘yan uwan nan nata da suka baje kayan alawa da biskit suna ta rabo, baki ta taɓe tare da kau da kanta daga kansu, ta ci gaba da cin abincinta. Anti Saratu ta harare ta, "Ke kuma me kike wani taɓe ma mutane baki ne?" "Ni fa yaya Saratu ban ce komai ba." Fati da ke bare can ta ce, "Yaya Asma'u, ko dai kina kishi ne? Dan sai na ga kamar kina son ya Umar." "Kut," Asma'u ta faɗa tare da jefa mafati Asma'u ta faɗa tare da jifan Fati da murfin kwano. Kaucewa Fati ta yi tana dariya, su ma sauran ɗakin dariya suke yi duka. Asma'u ta yo kan Fati tana masifa. Da gudu Fati ta fito, Asma'u ta biyo ta, gab ta yi karo da abu, baya ta ja da sauri tare da dafe goshinta tana faɗin, "Wash Allah na." A bisa tsautsayi ta taka sawun ta taka ɓawon ayaba, aiko ta zame su za ta faɗi. Da sauri ya turo ya taro ya riƙo hannunta.
Ta faɗa jikinsa da daɗin kamshin turarensa ta shaka, ta lumshe idanunta, sai kuma ta buɗe ido da sauri don jin da ta yi an ture ta gefe. Ya harare ta kawai, "Wai ke baki da kai ne?" Idanunta ta kwalalo waje, sai kuma ta hau ta kaɗe jikinta tana wani haɗa fuska. Ya katse ta da faɗin, "Ina hankalinki ya tafi?" Sai da ta ɗan murguɗa bakinta, amma bai gani ba. Sannan ta ce, "Yana jikin." Bata karasa faɗa ba hango Fati da gudu ta wuce ta, ta bi Fatima suka afka ɗakin inna. Wannan kenan. Girgiza kai ya Umar yayi, shi ma ya nufi ɗakin. A falon ya tarar da su suna zagaye kujeru, Hasiya da Anti Saratu suna ta tsuntsura dariya. Cikin dariya Anti Saratu ta ce, "Wallahi Ma'u ki faɗi gaskiya, dan nima na daɗe ina ziryar soyayya kuke yi da ya Umar. Kuma fa wallahi kun dace, kar da ki cuci kanki, ki faɗa sai a haɗa masa biyu kawai." "Don Allah Anti Saratu ki bari, Allah na kuma tsa." Bata karasa ba ta hangi ya Umar tsaye a bakin ƙofa, makalewa maganar ta yi a makoshi. Su ma duk kallonsu ya koma kansa. Ya karaso ɗakin, shi ma guri ya samu ya zauna, suka gaisa. Ya ce, "Inna fa?" "Inna tana gidan ku ai tun da safe." "Ayya, ai ban sani ba, da yake ba daga gidan nake ba." Ruwa Asiya ta kawo masa da soɓo. Soɓon ya sha dan yana son soɓo sosai, domin shi ma inna take yi wa soɓo ta ajiye. Asma'u kam ɗaki ta shige, tana shiga hawaye suka fara bin kumatunta. Tabbas san yaya Umar na neman illata mata zuciya. Ta daɗe da ɗimbin sansa a zuciyarta tun tana karama, haka take dakonsa saboda alkunya irin ta ‘ya'ya mata na Hausawa Fulani da kuma tsoron sa. Dan tuni ta lura ma ya Umar kam haushinta ma yake ji, wannan yasa take dannewa da ƙoƙarin cire sa a ranta, amma hakan na neman gagara. Ashe duk ƙoƙarin danne zuciyarta da take yi akan ya Umar, yan uwanta har sun fara fahimtar ta. Ya Allah, ka kawo min agaji akan wannan lamari. Idan ya Umar mijina ne, Allah ka karkato da hankalinsa kaina. Idan kuma ba mijina ba ne, Allah, idan kuma ba mijina ba ne, ya Allah ka cire mini sansa a zuciyata. Na hakura da Zayyan ɗina da ya dawo mu yi auren mu. Share hawayen fuskar da ta yi da sauri don jin muryar ya Umar na kwala mata kira. "Husna, Husna." Lumshe idanunta ta yi sannan ta amsa. Shi kaɗai ne yake kiranta da Husna, shi yasa takan ji sunan daban kamar ba nata ba. A sanyaye ta fito, yana tsaye a bakin ƙofa, da alama fita ma zai yi. Kallo ɗaya ta masa ta kau da kanta. Ta ɗan je nesa da shi ta tsaya, kamshin turarensa na bugun hancinta, shi ma idansa a kanta. Ya miƙa mata kuɗi yana faɗin, "Da safe ki je gidan matar Yusuf ki kai mata da ta ajiye masa, saura kuma idan kin je ki kai dare." Sai da ta tura baki gaba sannan ta karɓa. Ya mika mata 500 na mashin, nan ma karɓa ta yi, bai jira cewar ta ba ya fice. Da harara ta raka shi, ta juyo cikin falon tana kunkuni. Anti Saratu da su Fati suka sheke da dariya har da tafawa, suna faɗin soyayya ruwan zuma. Asma'u bata lura ba, ta shige ɗakin inna domin ajiye kuɗin. Allah sarki, wannan kenan. Shirye-shiryen biki ya kankama sosai. Ya Umar ya gama gyaran gidansa tsaf. Gida ne na garari wanda za a iya kira na mai kuɗi. Kowa ya gani dole ne ya yaba, don gidan ya ginu babu kariya. A gidansu amarya ma shirin biki ake yi na 'yar gata, don wannan shine karo na farko da za su aurar. Komai na 'yan gata aka shirya, don ma mahaifiyarta ba ta son auren, don tana so a ce Lubna ta auri ɗan shahararren mai kuɗi irinsu, amma ba Umar ba. To amma babu yanda za ta yi tunda ta kafa shi take so. Mamakan wannan aure ya mata daɗi, don ɗanta zai auri ɗiyar masu kuɗi. Sai ɗagawa da fariya take wa 'yan anguwa. Asma'u tun da aka fara shagalin bikin nan ta shiga cikin matsananciyar damuwa. Amma haka ta dage da addu'a har da azumi, tana addu'ar Allah ya danne zuciyarta ta zama mai haƙuri. Inna tana kula da duk halin da Asma'u ta shiga, amma babu yanda za ta yi, sai dai Ta taya ɗiyar tata da addu'a, tun da haka Allah ya tsara lamarinsa. Wannan kenan. Biki bidiri an sha biki na nunawa a duniya, don taron ɗaurin aure ne da ya halarci manya-manyan masu faɗa a ji a ƙasar nan. Sarakuna, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, har da shugabannin ƙasa. Lamarin ba ƙaramin girgiza ya Umar yayi ba, don bai taɓa zaton ko kansilan anguwarsu zai zo ɗaurin aurensa ba, bare shugaban ƙasa gaba ɗaya. Biki kam sai dai san barka, don Naira ta yi kuka sosai bayan biki. Amarya da ango an sha amarci babu karya sosai, suke zuba soyayyar kamar babu gobe. Sai da ya Umar ya yi sati 2 baya fita kasuwa, ko da yaushe yana gida manne da Lubuna, abinci sai dai su je su siyo. Tsawon wata ɗaya ana kashe kan amarci, ana kashe kan amarci. Amarya babu abin da take daga ci sai bacci, komai sai dai 'yan aiki su yi mata. Wani lokaci ma ya Umar ne ke yi mata wankan. Abin da ya fara ɓata masa rai da ita shine son jiki, komai sai dai a yi mata. Tana a kwance, daidai da ruwan da zai sha sai dai ta saka 'yan aiki su kai masa. Gyaran ɗakin ma haka. Wani abin karin haushin ma shine duk sanda zai dawo gidan sai dai ya tarar da ita sheme-sheme kwance, 'yan aiki na mata tausa. Wannan lamari na ɓata masa rai matuka. Ɗaya da ya kasa daurewa ya faɗa mata, ya faɗa ma mama, sai ta ce ya ci gaba da ƙoƙarin shi. Da ya gaya wa mama sai cewa ma ta yi ya cika korafi da yawa. Yarinya ta tashi cikin hutu, yanzu zai ƙoƙarin hana ta jin daɗin ne? Ita fa ba ta yarda ko faɗa yarinyar, ita fa ba ta yarda ko faɗa ya rinƙa yi wa Lubuna ba. Abin ya ɓata masa rai, ya rasa wani irin hali ne da mahaifiyarsu, haka ya bar gidan ransa a ɓace. Wannan kenan. A ɓangaren Asma'u kuwa abubuwa sun mata sauƙi. Tana ta ƙoƙarin cire ya Umar a zuciyarta, ta mai da hankalinta sosai akan karatu, babu wasa, burinta bai wuce Zayyan ɗinta ya dawo su yi aure ba. Ana haka Lubuna ta fara laulayin ciki, zazzaɓi da yawan amai sun addabe ta, don haka ya Umar ya kai ta asibiti. Gwajin farko aka ce ciki ne da ita. Cikin tashin hankali Lubuna ta ce, "Dr. Jafar, ciki fa kace?" Dariya Dr. Jafar yayi ya ce, "Haka ne Lubuna, kina ɗauke da bebin mu." A fusace ta kalli ya Umar da farin ciki ya cika zuciyarsa, shi ma zai zama baba. Ta ce, "Umar, kana jin dai abin da doctor ya faɗa ai?" Murmushi ya Umar yayi, ya rungumo ta zuwa jikinsa yana faɗin, "Na ji sweet ɗina, kuma ina cikin farin ciki." Bai ƙarasa ba ta fisge jikinta daga nasa. Tab jam, Umar, wallahi ba za ta sabu ba. Ya za a yi kamar yar 24 years a ce ina ɗauke da ciki? Lallai akwai lale wallahi a batun nan kam. Cikin mamaki ya Umar ya ce, "Lubuna, akwai lale kamar yaya? Wannan ba abin alfahari ba ne?" Abin alfahari ne a gare ka Umar, amma ni abin kunya ce da baƙin ciki a gare ni. A ce kamar ni baby wata 4 da aure na a ganni da ciki. Habawa, sai ka ce dai wata akuya? Ai sai ma kawaye na su min dariya wallahi. Daga ya Umar har Dr. Jafar kallanta suke cike da mamaki. Ya Umar ya kwantar da murya cikin nuna damuwa ya ce, "Haba Lubna, me abin kunya ga samun kyautar Allah? Ki tuna fa akwai dubunnanmu da suke neman nema amma Allah bai ba su ba, mu ya ba mu, ba kuma dan mun fi su a gurinsa ba ne, a'a, ikonsa ne yasa ya ba mu, su kuma bai ba su ba." Hannu ta ɗaga masa cikin masifa ta ce, "Kaga Umar, dan Allah, dan Allah saurara min da wannan wa'azin naka mana. Ni fa na ce ba na son ciki yanzu, don haka sai ka san yanda za ka yi da ni. Ban shirya a rainon ciki ba a yanzu, kuma ni a ganina babu wanda ya isa ya tursasa min na yi." Ran ya Umar ya ɓace matuka, don haka shi ma a fusace ya ce, "To wallahi Lubuna, babu mai zubar min da ciki, duk ma abin da zaki sai dai ki." Ya miƙa ma Dr. Jafar hannu suka yi musabaha, "Abokina, na gode." Ya daka mata tsawa, "Da Allah malama, tashi mu wuce." Miƙewa Lubuna ta yi don tsawar Umar ɗin ta razanar da ita sosai. Tun daga wannan ranar zamansu ya fara rawa, kullum cikin faɗa da tashin hankali, abin kamar wasa har ya kai su ga zuwa wajen iyaye. Mahaifiyar Lubuna ta goyi bayan Lubuna ta zub da ciki, amma mahaifinta ya hana sosai. Lamarin ya ɓata ran Lubuna.
Tun daga wannan lokacin komai ya canja musu. Shi dai yana nuna mata kulawa sosai da tattali, duk abin da ta ce tana so zai saya mata shi. Ga cikin nata da saka shagwaba, tattalin da yake nuna mata ya saka ta sakin jiki, ita ma ta manta da komai, suka koma zuba soyayyarsu. Mama ba ta haɗa sati ɗaya bata zo gidan gurin Lubna ba. A haka cikin Lubna ya shiga watan haifuwa kuma ya kama lokacin hutunsu Asma'u suna gida. Ya Umar ya je ga inna ta bashi Asma'u dan ta taya Lubna zama, tun da ta ce ba ta so a kawo mata kowa. Da ya dace ya ɗauko Asma'u, sai ta ce ta amince za ta zauna da Asma'u dan mutuniyar ta ce. Tunda Asma'u ta zo sai ta raina tsaftar matar gidan, dan ba wani zuwa suke sosai ba. Bata yi kasa a gwiwa ba ta ce duk 'yan aikinsu su huta. Ta zage sosai ta gyara gidan har ɗakin ya Umar ko ina ya ɗau kamshi. Ta kuma shiga kicin ta musu abinci mai rai da lafiya. Lubuna da ke bin Asma'u da kallo ta ce, "Lallai sunanki da ƙoƙari." Lubuna da ke bin Asma'u da kallo ta ce, "Lallai sannunki da ƙoƙari, wai ba kya jin ciwon jiki ne?" Dariya Asma'u ta yi tare da faɗin, "Wallahi Anti Lubuna, bana jin komai, aini ban ɗauki aikin gidan nan aiki ba. Idan da wani bayan wannan to zan yi kuma na tashi garau." Baki Lubuna ta taɓe ta ce, "Lallai wahala da rai." Asma'u bata ce komai ba sai dai dariya. Da ya Umar ya dawo, tun a harabar gidan yaya ya ga canji, ya shigo falon shi ma cike da mamaki yake bin ko ina da kallo. Asma'u da ke zaune tana kallo ta miƙe tana faɗin, "Sannu da zuwa ya Faruk." Kallon ta yayi yace, "Yauwa Husna, sanninki." Lubuna kam ko kallo bai ishe ta ba, tana zaune turus a ƙasa. Ya Umar ya ƙarasa gare ta yana murmushi, rungumo ta yayi haɗi da manna mata kiss a kumatu. "Umar uwar biyu, ya kike?" Fuska ta yatsuna masa tana wani kumbura baki ta ce, "Fa kace fa kwanciya fa nake tun da ka haɗa ni da aiki." Murmushi yayi cikin kunnenta ya ce, "Ai tare muka yi, ba ni kaɗai ba ko bare a min ɗagwai." Dukan wasa ta kai masa a ƙirji, ya tashi yana dariya. Daidai nan Asma'u ta fito daga kicin ɗauke da ƙaramin tire, ta ɗora ruwa da lemu da kof. Ganin ya miƙe ta ce, "Ya Faruk, ga ruwa." Kallon ta yayi cikin wani yanayi, tunda ya yi aure ba a taɓa kawo masa ruwa ba a yayin da ya dawo gida. Wani lokacin ma sai zai ci abinci za a bashi ko kuma ya roka. Kansa ya jinjina mata ya koma ya zauna. Asma'u ta tsiyaye ruwa ta mika masa, karɓa ya yi tare da bismillah ya sha. Lubuna ta ce, "Asma'u, ke dai ba kya gajiya, yanzu nan kato da shi sai kin kawo masa ruwan sha?" Kallonta kawai Asma'u ta yi amma bata iya furta komai ba. Shi ma dai ya Umar zuciyarsa ta sosu da maganar da Lubuna ta yi, amma sai ya share ya miƙe. Bayan ya gama sha, ɗakinsa ya shiga don ya rage gajiya. Kallon ko in kula yake yi cike kallon ko ina yake yi cike da sha'awa. Ya san wannan aikin Asma'u ne, dan matarsa dai bata iya komai ba sai addaba ma 'yan aiki. Da waɗannan tunanin ya yi wanka ya shirya, sannan ya dawo falon inda ya bar Lubuna. Nan ya same ta da wahalallun 'yan aikinta suna faman mata tausa har ya zauna. Asma'u ta ce, "Ya Faruk, ga abincin ka fa." Kallonta yayi sai kuma ya kauda idansa ya ce, "Yaushe kika iya abinci?" Idanu Asma'u ta kwalalo don jin rainin hankalin mutumin nan, sai ka ce yau ya fara cin abincinta. Ta ɗan murguɗa baki sannan ta ce, "Ai ba ni na yi ba, Anti Lubuna ce ta yi." Da sauri ya kalle ta, sai ta kauda idanta, ya jinjina kansa don ya gane bakar magana ta masa. Ita ko Lubna sai ta washe baki tana faɗin, "A'a, ke dai kika yi abincinki. Ni ina aikin wahalar nan, my honey, kaji ka ci kaji, wallahi akwai daɗi sosai don tafi koko iyawa. Ni dama za ta dawo nan gidan da na so haka." Kallonta kawai yake cike da al'ajabi, amma ya gaza furta mata komai sai da ya mala ɗan kansa har ma Asma'u ta yi fushi, sannan ya sauko kasa don baya cin abinci a dining. Asma'u ta jera masa Komai ta zuba masa. Ai mutumin ku da ya yi cokali ɗaya sai da ya lumshe idanu sosai yake jin daɗin abincin. Wannan yana ɗaya daga cikin abincin da ya sa wannan abin yana ɗaya daga cikin dalilin da ya saka ya ɗauko Asma'u ta zauna da su. Tun daga ranar komai Asma'u take yi a gidan, ta zama tamkar ita ce matar gidan. Kwananta 8 da zuwa Lubna ta haifu ‘yan biyu duk mata. Wayo zo ka ga murna wajen ya Umar da sauran dangi har ma da family ɗin Lubna. Ranar suna yara sun ci sunan mama da momin Lubna, wato Maryam da Halimatu. Za a rinka kiransu da Amra da Afra. Bayan suna da kamar sati 2 su Asma'u suka koma makaranta, don haka ta tattara ta koma gidansu ɗauke da abin a haka ta koma gidansu ɗauke da 19 ta arziki daga Lubna da ya Umar. Wannan kenan. To masu saurare na, karfa ku rikice, kada ku manta har yanzu muna cikin tunanin da Asma'u ke yi ne, ba mu shigo cikin labari ba. Wannan baya ne abin da Asma'u take dan tunanowa shine fa. Kuma je zuwa kawai don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta da mai shi nishaɗar da kuɗin nan, wato ɗan Salma nake cewa kuma je zuwa kawai cikin labarin. Shekaru sun shuɗe sosai don su Asma'u har sun kammala SSCE ɗinsu, amma har yanzu Zaid bai dawo ba. Abin yana damunta, haka ma iyayenta gashi bata kula kowa dama sai shi. Iyayenta sun so su mata aure tunda ta kammala secondary, amma hakan ya gagara. Hakan ya gagara, suna zaman jiran dawowar Zayyan. A haka Asma'u ta kusa cinye shekara a gida. Ranar ya Umar sai ya zo ma inna da shawarar mai zai hana Asma'u ta koma makaranta da wannan zaman, idan saurayin nata ya dawo ko da tana karatun ne sai a yi auren ta ci gaba da karatun a gidan mijinta. Da farko inna da baba sun ƙi, amma ya Umar ya dage da nuna musu fa'idar karatun sai suka amince. Babu ɓata lokaci ya fara neman mata makaranta. Nan da nan kuwa aka samu, dan yanzu su ya Umar sun zama manya, komai shine yayi mata. Ta fara zuwa makarantar nan FCE Kano. Wannan kenan. A gidan ya Umar kam abubuwa na tafiya daidai, yaran shi sun girma, ko ina zuwa suke yi, ga surutun tsiya a bakin su. Soyayyan su kam shi da matarsa sai abin da yayi gaba. Haka ma danginsa kowa san sa yake yi tamkar kowa san sa yake tamkar ya goya sa, musamman ma mama da kawu Kabiru. Ga abokanai haka ne, ga abokai ma dai haka ne, abokai gare shi tamkar tsiya. Shi kansa yana mamakin wasu ma a ina ya san su. Don ko ɓangaren kasuwarsa kan sai dai a ce sai godiyar Allah, kullum kara ci gaba yake yi. Ya buɗe babban supermarket a kasuwa. Komai ka shiga za ka samu a wajen, tun daga sutura akwai ɓangaren su, kayan kwalliya, kayan makulashe, kayan abinci, kayan ɗinki, kayan wuta, kai har su wayoyi duk za ka samu. Ya bunkasa sosai, gashi ya buga wasu wani katon gida na garari mai ɓangare biyu. Tuni Lubna ta ruɗe da tambayar ɗayan ɓangaren na waye, ya ce mata na yara ne, idan sun yi girma can za su koma. A hankalinta ya ɗan kwanta, amma ba sosai ba, don bata yarda da shi ba ko kaɗan. Rayuwa dai ta shuɗe sosai har ga su Asma'u sun kammala karatu na tsawon shekara 3, ta fito da result mai kyau. Masha Allahu, Asma'u ta zama cikakkiyar budurwa mai kimanin shekaru 22 a duniya. Har yanzu bata kula kowa, wai tana jiran Zayyan, amma ƙarƙashin ranta tana maƙale da sanya Umar har yanzu, dan dai babu yanda za ta yi ne. A yanzu ma gani take ya ma mata nisa fintinkau dan ya zama babban mai kuɗi. Matashin namiji da kansa ta ko'ina. Ya Umar ya gama haɗuwa, gashi da ɗabi'u irin na manyan waɗanda suke matuƙar kara masa kwarjini a idon jama'a. A yanzu kam ba ƙaramin buɗe ma Asma'u wuta suka su inna suke yi ba akan tafi da miji. Hankalinta ya kai kololuwar tashi, idan tana kuka sai dai su Fati su yi ta lallashinta da bata baki. Ana cikin haka sai ga Zayyan tamkar an je hoshi. Asma'u ta yi farin ciki mai yawa, amma daga baya ta yi kuka har ya kai ta ga kwanciya a gadon asibiti sakamakon maganar da Zayyan ya zo mata da shi mai ratsa zuciya. Lokacin da Zayyan ya zo, Asma'u ta fito bayan ya aika kiranta. Ba ta yi zaton shi bane ba, don haka ta fito cikin fushi. Yayin da ta yi tozali da Zayyan ya ci wani uban wanka, yana jingine da motarsa, sai ta rikice.
Sai ta rikice don farin ciki, cike da zumuɗi ta ƙaraso gare sa tana faɗin, "Zayyan, da gaske kai ne? Ko kuwa mafarki da na saba yi ne?" Zayyan ya ɗago yana kallonta, babu yabo babu fallasa. Tun a nan jikin Asma'u ya yi sanyi don ganin halin ko in kula da Zayyan ya nuna a gare ta. Jiki a sanye ta ce, "Sannu da zuwa." Bai amsa ba, amma ya mika mata IV. Cike da mamaki ta ansa tana mai kallonsa, ta yi ƙarfin halin faɗin, "Zayyan, wannan fa?" Ya tsina fuska ya ce, "IV ɗin aure na ne nan da kwana 30 kacal. Ki haƙuri tun da na tafi ban sake neman ki ba. Wallahi na yi gaman katar ne da tsalleliyar budurwa a can yayin da na je karatu. Ga ta irin masu kuɗi ke in dai taƙaice miki, ta kere ki a komai a rayuwa na rayuwa. Tun shekara 3 da suka wuce na dawo ƙasar nan, Allah bai bani ikon zuwa ba sai yau. Naga kuma bai dace a ce an sha bikina baki sani ba, shi yasa na kawo miki katin gayyata. Na barki lafiya." Yana gama faɗa ya shige motarsa ya bar unguwar tare da buɗe mota tare da baɗa mata ƙasa. Ai Asma'u sai kawai ta yanke jiki ta faɗi. Ya Umar ne ya dawo gaida inna, ya ganta kwance a ƙofar gida. Da farko masifa ya fara mata, amma da ya ga bata koda motsi sai tsoro ya kama sa, girgiza ta ya shiga yi, amma shiru kake ji. An a haka sai ga baba da su Hasiya a rikice su ma suke tambayar lafiya kuwa. Ni ma wallahi baba ban sani ba, a haka na tarar da ita. Da suka ga magana ba za ta musu ba, suka kwashe ta sai asibitin Dr. Jafar. Na taƙaice muku zance, sai da Asma'u ta yi kwana 2 a sume sannan ta farfaɗo. Tashin hankali kuwa ba a maganarsa wajen family ɗinta. Bayan kamar sati ɗaya Asma'u ta dawo daidai, aka tambaye ta sanadi, ta faɗi yanda suka yi da Zayyan. Ransu inna ya yi matuƙar ɓaci, har ta kai ga inna ita ma ta samu ciwon hawan jini. Ga Asma'u jikinta ya ƙi daɗi, yau lafiya gobe babu. Wannan ɓacin ran ya sa Umar cewa a ɗaura masa aure da Asma'u kafin ranar ɗaurin auren Zayyan. Kutume laifi. Kowa ya yi na'am da wannan batu a family, don haka bayan kwana 3 da faruwar haka aka ɗaura auren Asma'u da ya Umar. Ba tare da ta sani ba, sai daga baya shi ma ba a faɗa mata mijin ba. Allah sarki. Ran da wannan labari ya faru, ya Umar ya ga tsantsar tashin hankali a gidansa, don Lubuna tamkar za ta kunna musu wuta su ƙone. Zage-zage da tsine-tsine ta dinga yi ya Umar, wai dangin shi sun sa shi aure. Tun daga ranar zaman lafiya ya kaure a gidan. Bayan kwana 3 Asma'u ta tare a gidan dan ba a yi wani shagalin biki ba, amma duk da haka sai da abokansa suka shirya musu dina. Bayan kawo Asma'u aka halarci wannan dina wadda ta tara wanda ta tada hankalin Asma'u da ta ga waye aka aura mata a matsayin. Bayan kawo Asma'u aka halarci wannan dinar wadda ta hankalin ita Asma'u, damuwanta ta ga wa aka aura mata a matsayin miji na har abada. Shin murna za ta yi ko kuwa bakin ciki? Ba ta da zaɓin ko ɗaya sai aikin kuka a ɓoye har aka tashi dina. Daga nan kowa ya kama gabansa. Ya Umar ya ɗauki Asma'u suka tafi gida, har ɓangaren ta ya raka ta. Suna shiga ya juyo ba tare da ya ce da ita uffan ba. Ɓangaren Lubna ya dawo, inda ya tarar da shika-shikan bala'i, don ranar kwana suka yi babu bacci, har ya shishshika mata mari biyu, ta ci kuka sosai tamkar ranta zai fita. A ɓangaren Asma'u ma ba wai baccin ta samu ba, kwana ta yi kuka ita kaɗai. Allah sarki. Tsawon kwana 3 san babu zaman lafiya a gidan ya Umar. Lubna ta tada hankalin kowa a gidan. A daren kwana na huɗu kuma wani tashin hankali ya zo ga ya Umar. Kwastoma suka riƙe masa kaya babu gaira babu dalili. Ya Umar ya rasa inda zai saka kansa, ya bi duk wata hanya da ya dace kayansa su kuɓuta, abin ya gagara. Haka ya haƙura. Ba a kulla wata ba ranar aka wayi gari kuma wai shagonsa ya yi gobara, komai ya ƙone, me ba a mori komai ba. Wannan tashin hankalin ne ya haɗa ya yi ma ya Umar yawa. Komai ya zo ya ƙare, har aka koro masa yara daga makaranta, ya zo ya sai da gidansa, ga kowa ya guje sa, ciki har da matarsa Lubuna. An masa karfa-karfa akan ‘'ya'yansa, har gashi da tsintar kansa a gadon asibiti ba tare da ya shirya ma.
Kansa hakan ba. Allah sarki. Mun dawo labari. Rayuwa kenan. To, aka ce dai mahaƙurci mawadaci, in Allah ya yarda sai ka zama mawadaci a gaba. Ke ma Asma'u, na tabbata sai kin zama a barkwatance. Ku dai ku je ci gaba da bibiyan Ɗan Salma don jin ya labarin za ta kaya. Firgigit Asma'u ta dawo daga tafiya. Dogon tunaninta na tsawon shekaru da suka shuɗe a baya, ta kai dubanta ga agogon da ke ɗakin, ƙarfe 2:47. Idanunta ta zaro tana mai mamakin doguwar tafiya da ta yi a tunani ba tare da ta san dare ya yi nisa haka ba. A hankali ta sauke idonta akan ya Umar da ke bacci. Fuskarsa ta yi fayau, ya kara haske duk da kasancewarsa baki sosai, ya rame sosai don dogon hancinsa ya kara ya sake fita sosai. Ta share hawayen da suka cika mata fuska, sannan ta miƙe bayan ɗaki ta shige, kasancewar ya Umar kaɗai aka kwantar a ciki don baya buƙatar hayaniya. Alwala ta yau, ta zo ta shimfiɗa sallaya, ta yi nafil sala tare da karatun Alƙur'ani mai girma, ta yi addu'o'i samun lafiya ga mijin nata sosai, sannan ta shafa ta kwanta a wajen, sannan ta kwanta a samar sallayar, bacci ya yi awon gaba da ita. Wannan kenan. Washe gari a makare Asma'u ta tashi, kasancewar bata kwanta da wuri ba. Ta tashi da addu'a a bakinta. Ganin yanda haske ya gaure ɗakin yasa ta zaro idanu waje, ta kalli agogon, ƙarfe 7:06. Zumbur ta miƙe don gabatar da sallah. A gaggauce ta yi sallar, tana idarwa sai ga Dr. Al'amin ya shigo. Suka gaisa, ya tambaye ta mai jiki da sauƙi Dr. Asma'u ta faɗa tana faɗaɗa murmushin fuskarta. Shi ma murmushin yayi, ya ce alhamdulillah. Ya ɗan dube shi sannan ya kuma kallon Asma'u. Hajiya, insha Allahu nan da awa 1 zuwa 2 zai iya farkawa. Alhamdulillah doctor, mun gode sosai. Kar ki damu Hajiya, mun gode ma Allah kawai, ya faɗa yana fita. Ita ko tsira ma ya Umar idanu ta yi yana baccinsa. Ita ko sai kallonsa take cike da shauƙin so. Ya Umar baki ne kuma kyakkyawa, masha Allahu, ba za mu kira sa dogo ba, haka kuma ba gajere ba ne ba, yana dai tsaka-tsaki, yana da cikar halitta mai kyawun haiba dan bai kasance siriri ba, yana da ɗan jikinsa daidai misali. Mutum ne mai yawan haƙuri da kawaici, ba komai ne abin magana a wajensa ba, ba shi da yawan hayaniya amma akwai yawan fara'a ga wanda ya sani, baya son raini a rayuwarsa, yana da son ‘yan uwansa da mahaifiyarsa. So ya Umar dai ya kai a kira sa cikakke kuma nitsatsen ɗa namiji, abin so ga kowace ɗiya mace. Asma'u ta saki wani kayataccen murmushi wanda bata san tana yi ba. Gaskiya tana bala'in son ya Umar, har ma tana ganin tafi kowa son sa a duniya. Da sauri ta ɗago don jin an dafa kafaɗarta. Rafi'a ta gani, suka yi ma juna dariya. Rafi'a ta ce, haba anti Asma'u, irin wannan tafiya haka, ya Umar naki ne. Murmushi Asma'u ta yi ta ce, wai yaushe kika zo ne? Na kai minti 5 a kanki wallahi, amma ko kaɗan baki san da shigowata ba, kina cikin shauƙin so. Kai wai Rafi'a, yaushe kika koyi karya haka ne? Kai wai Rafi'a, yaushe kika koyi rashin kunya haka ne? Ha ha ha, daga faɗar gaskiya antinmu, wai ni ina ma anti Libna ne? Ko bata nan, ko bata san bashi da lafiya ba ne? Wallahi Rafi'a ban sani ba ni ma. Rabanta da gidan tun washe garin ran da suka je za ta rabanta da gidan tun ran da washe garin ran da kuka zo, ita ran da kuka zo kuka tafi iyayenta suka zo. To fa Allah ya kyauta, kar dai a ce ita ma butulcin za ta masa. Asma'u ta ce, Rafi'a kenan, ai mutanen duniya sun wuce yadda kike tsammanin su wallahi. Yanzu jiya kin san kuwa me na tarar a asibitin nan bayan dawowata daga sai da waya? Baki ga mun canza likita ba? Na gani, kuma tun jiya na so tambaya, amma tashin hankalin da ya Umar yake ciki ya hana ni tambaya. Me ya faru? Asma'u ta share hawayen fuskarta sannan ta ce, lokacin da na dawo a waje na tadda su ya Umar, makwabcinmu ya tallafe sa yana kwance a ƙasa. Da hanzari na karasa gare su dan a zatona ma ya Umar ya rasu ne. Cikin kiɗima na tambaye ko ya mutu. Makwabcinmu ya ce a'a, da ransa. Wai doctor Jafar ne ya fito da su waje saboda mun daɗe ba mu dawo ba. Kaina kawai na jinjina don bakin cikinsa ba shine a gabana ba, lafiyar ya faru nake dubawa. Na ce babu damuwa, mu mai da shi, na samo kuɗin. Da kyar ya Faruk ya faɗa mana hannu alamar da kyar ya Faruk ya ɗaga mana hannu alamar a'a, kar mu mai da shi. Na maraice murya ina faɗin, haba ya Umar, da ka dai daure, tun da lafiyarka muke nema. Makwabcinmu ne ya katse ni da faɗin, gaskiya Hajiya, ko ni ban goyi bayan haka ba, don ba ki ga wulakancin da cin zarafin da likitan can ya mana ba. Mutane suka yi ta kallon mu. Da zaki amince, akwai wani ɗan uwana shi ma likita ne a nan, da sai na kira shi. Da sauri na ce kira shi kawai. Bayan ya kira shi, babu daɗewa sai ga Dr. Al'amin. Cikin mamaki ya ce, wannan ba Alhaji Umar ba ne? Muka ce shi ne. A gaggauce muka makwabcinmu ya bashi labarin. Ran Dr. Al'amin ya ɓace matuƙa. Babu ɓata lokaci ya sa aka kawo gadon ɗaukar marasa lafiya, aka ɗauke shi, aka ɗauki ya Umar. Na matsa kusa da shi ina masa godiya, na ce amma fa ba mu biya kuɗin komai ba. Har ya fara tafiya ya juyo gare ni ya ce, haba Hajiya, ai ba kuɗi ya kamata mu fara damuwa da su ba, lafiyarsa shine abin buƙata tukunnan. Ki je ki ajiye, mu fara fuskantar matsalar tukunnan. Wallahi Rafi'a, har kukan daɗi na yi da jin furcin likitan nan. Rafi'a ta share hawayen fuskarta, ita ma tana cewa Allah sarki ya Umar, kana ganin rayuwa ba komai, Allah yana tare da masu haƙuri. Ai Allah ya baka ikon jurewa. Amin ya rabbi. Ni ma kawai abin da zan ce duka duka dai anan ni ma na kawo ƙarshen wannan ɗan littafin, littafi na uku. Mu haɗu kawai a cikin littafi na huɗu don jin yadda za ta kaya, saboda ƙarancin lokaci kuma huta lafiya kawai.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.